Ranar haihuwar manzon Allah, wallahi duk wani birthday da zaka yi shi, wallahi bayan wannan ne, bayan wannan ne. To don haka duk wata kwalliyar mu da zamu yi, duk wani kyale-kyalen mu da zamu yi, duk wani hidiman mu da zamu yi ta, ni ta a yau. Bikin yarka ya fi wannan, bikin ka kai kanka ya fi wannan rana. To don haka jama'a muna, don haka mu nuna ‘ya'yanmu da ƙannenmu da yayyenmu wannan rana muhimmancinta. Da mun kuwa gaskiya ni ina cikin farin ciki da wannan gaba mu muna cikin farin ciki wanda muke kai yanzu, wanda a yanzu haka kuma za mu dangana mu ɗunguma mu tafi. Idan Malam Sharif Sani Jambulo ya fito, wata mu za mu daga wanda ga wanda muke tafiya da shi, wata Sajida.
Na ga yanayin shigar ka, shin kowace shekara haka irin wannan shigar ake yi?
Eh, gaskiya ana caccanjawa, ana caccanjawa gaskiya, saboda ko da yaushe muna caccanjawa, muna yin wannan. To wannan gawan sai muka ce bari mu wannan shigar, domin ko gaskiya wannan abin na ɗin gaskiya shine wanda ya kamata a ce mu shiga mai kyau, wanda gaskiya ba wata rana wadda za ka shiga wadda tafi wannan.
Ya yanayin fitowar mutane, shin da wancan shekarar da wannan shekarar, ya kaga yanayin fitowar mutane?
A gaskiya wannan shekarar an fito, don ko da yaushe samun ci gaba ake yi, domin ko da yaushe kai wayewa yake ga lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe, ko da yaushe wallahi mutane ana daɗa wayewa akan manzon Allah. Wallahi ko da yaushe muna samun canji cikin ikon Allah. Allah ya bamu da annabi.
Yanayin yadda na ganka, na ga kana cikin farin ciki matuƙa.
A wallahi sosai ma kuwa, domin kuwa wallahi bacci kalilan nayi, wallahi bacci kalilan nayi.
Ya batun jiya da ake cewa jiya ana cikin abin nan, ranar farin ciki ce sakamakon yau za a yi wannan takuta?
Eh to, ya danganta gaskiya da yanayin lissafin yadda aka yi, saboda ana wasu suna jiya ne, a wai wasu suna yau ne. To gaskiya alhamdulillah yau ne gaba ɗaya aka fi la'akari da shi, wanda yau insha Allah gaba ɗaya kowa ake wannan munna wannan rana, kuma Allah ya kai baɗin baɗaɗa haka.
An ce wasu ba sa bacci sakamakon yau za a yi takuta.
Wallahi ko ni nan bana bacci, domin ko yau wallahi baccin da na yi kalilan ne, domin kuwa ya kamata a ce wannan sati rana biyu nan da yau da kuma ranar da aka yi haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son sanarwa da mutane cewa wallahi rana ce ba ta bacci ba, rana ce wadda zaka gaya Allah wallahi bukatunka, wallahi zai isan ma insha Allah saboda annabi sallallahu alaihi wasallama.
To shikenan, mun gode. Wani irin sako za ka miƙa wa mutane?
To gaskiya ina son miƙa mutane sako ga cewa dan Allah dan annabi mu sa wannan abin a zuciyarmu kan cewar